Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 28. Allah da kansa yake saukowa sararin subhana yana shelar ina mai buƙata na biya masa. Zuciyata ta sake harbawa domin ni kaina bana son Tijjani. Kallonsa yana sujjadar nan sai da na ji wani irin abu. To ina kuma Ubangijin da ya kyautata sujjadar saboda shi. Har lokacin kuma bai ɗago ba. Na sake tuna jawabin Gwaggo da take faɗin kada ki ce sai kina cikin damuwa ko buƙata za ki yi sallar dare, domin idan ta zame miki ɗabi'a to la shakka duk wata baƙar ƙaddara da ta zo miki sai ta zo da sauƙi. Sannan komai kika roƙa za ki ga biyan buƙata duk nisan jinkiri. Banda ma dai ɗan adam mai shagala ne, ai ya kamata a ce yana yawan yin godiya ga Ubangiji bisa ɗimbin ni'imomin da ya masa. An yi ka musulmi, an baka lafiya, an kuma hore maka abin da zaka ci komai ƙanƙantarsa. Ashe kuwa ba sai da damuwa za a yi ibada ba. Na nisa ina jin na fara gajiya da dakonsa har zan koma ɗaki sai kuma ya ɗago. Na ɗinka fatan a ce sujjadar ƙarshe ce ba zai koma wata ba. Ai kuwa sai na ga ya zauna alama attahiyatu yake yi. Ina ganin ya sallame na yi maza na wuce a dalilin fitsari ya kama ni ba kaɗan ba. Yana zaune har na fito na shige, sai dai ina wucewa ya sake miƙewa, tabbacin dama ya jinkinta mini ne na wuce. Raka'a biyu na yi mai ɗauke da gajeren surori. Na yi ‘'yan addu'o'ina. Ban san me yasa na kasa addu'ar da nake nacin yi ba. Na Ubangiji ya tarwatsa aurenmu. Na tsinci bakina da faɗin Allah kai mini zaɓin mafi alkhairi. Karon farko da na yi addu'ar dukkan zuciyata. Na yi addu'o'i, na yi wa mahaifana addu'a. Na haɗa da al'ummar ma'aiki. Na koma na kwanta ina faɗin da wanda ya yi doguwar sujjada da wacce ta yi gajera. Allah dai ake yi wa, to Ubangiji ka karɓa mana gaba ɗaya. Ina kwance ina jin dukkan ƙuncin da yake raina yana zagwanyewa da kaso mafi yawa. Ban makara sallar asuba ba a dalilin ya buga mini ƙofa na tashi. Wajen ƙarfe 8:30 na ji na ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, na tashi na buɗe. Na gan shi a tsaye ya kalle ni ya ce ki zo ki ɗaura mini abin karyawa na fara jin yunwa. Na yunƙura da nufin na yaɓa masa baƙar magana, amma ina ganin yadda ya ɗaure fuska sai ya mini kwarjini sosai. A sanye na kawar da fuskata na ce ni ba zan sake kunna shi ba. Ga mamaki na sai ya sassauta ya ce wanko fuskar ki zo na kunna miki. Ai jiya ma shi kika fara kunnawa kafin ki ƙyasta ashana. Sa'a ma kika yi da gaba ɗaya jikinki zai bi. Na sake tsorata na ce gaskiya ka siyo mini gawayi, idan baka nan wa zai kunna mini? Ya murmusa ya ce za ki iya a hankali. Ya dakata na yi brush na wanke fuskata sannan muka nufi kicin ɗin. Cikin nutsuwa ya ce sai kin gama haɗa komai na girkin ki sai ki ƙyasta ashana sannan ki murɗa gas ɗinki. Amma a fara kunna gas da sakwanni kafin a ƙyasta ashana. Hatsarinsa ya fi na haɗarin mota muni. Ina tsaye ya kunna sannan ya fita yana cewa sai ki ɗora abin da za ki yi. Na yi jim ina nazarin abin da zan yi. Sai kuma na yi azamar ɗaukan tukunya na ɗauraye na ɗora bayan na zuba citta da kanumfari. Sai na sauke nutsuwa cikin nazarin me zan yi ne. Ido na ya sauka kan doyar da ya zo da ita. Na ɗauko wuƙa na yanki kaɗan tunda manya ne sosai. Ina gama ferewa shayin ya tafasa. Na juye na mayar da doyar. Ina zaune ina fatan na soya doyar nan ta yi kyau. Zancen gaskiya ba saba doya da ƙwai muka yi ba. Amma kwanaki mun kalla a wata tashar girke-girke a YouTube. Mun gwada a gidan Nazira kuma ta yi kyau. Na dudduba na ga babu ƙwai a kicin ɗin. Na fita na gan shi yana ta faman janyo ruwa a rijiya. Na cuna baki na ce ƙwai za a bani. Da walwala ya ce baki kula da shi a firij ba? Ban ce komai ba na koma kicin na ɗauko bowl na nufi falon da shi. Na ɗebo guda huɗu. Cikin ikon Ubangiji na kammala aikin lafiya kuma ta yi daɗi da kyau, ƙamshi ya cika gida. Na zuba masa a plate mai zurfi irin na dafaffiyar roba. Na ɗauko robar yaji na zuba masa a gefe, na ɗauki flask ɗin shayi na kai masa falon. Na dawo na ɗauki kofin shayi da cokali da kuma cokali mai yatsu na kai. Sannan na rufe nawa a kicin ɗin da zummar sai na yi wanka. Na fito na ga ya yi wanka ya shirya yadda ya saba, ma'ana kaya babu guga. Takaici ya maƙure ni nan da nan idona ya kaɗa a dalilin tausayin kaina da ya kama ni. Ni ɗan gayu nake so wanda ya iya wanka da soyayya ba marar kintsi irin Tijjani ba. A shaƙe na ce masa na ajiye maka a falo. Na dawo na ɗauki kofin shayi da ya share tamkar bai ji ba.
Na shiga ban ɗakin na rufo ƙofa da ƙarfin gaske. Ya yi sakare domin ba ƙaramin haushi ya ji na wannan tumbatsar da nake yi ba. Sannan ta yi magana tamkar da yaronta. Bugu da ƙari ta buga masa ƙofa, tabbacin raini na gaske ta yi masa. Ya haɗiye ɓacin ran da ya taso masa. Ya isa falon ya tarar da wani sabon ɓacin rai. An ajiye masa abinci a buɗe babu sayawa. Sannan duk farantin tangaran ɗin da ya gani ta kasa zuba masa a ciki ta rufe sai a wannan. Duk yadda doyar ta yi masa kyau a ido, ga ƙamshin da ya cika hancinsa, duk irin yunwar da yake ji, sai ya ji ba zai iya cin doyar ba. Ya miƙe ya fice ya bar gidan gaba ɗaya. Na fito na shirya tsaf, sannan na shigo falon da nufin kwashe kayan sannan na zuba nawa, sai ganin abincin na yi yadda na bar shi. Ɓacin rai ya sake dabaibaye ni. Wato dama ba yunwa yake ji ba, tsabar ƙyashi da adawa da barci na kawai yake yi. Na ja ƙwafa har zan zauna na cinye, sai kuma na yi tunanin ko sallama aka yi da shi ko kuma wani uzuri ya fita zai dawo ya ci. Na zuba nawa abincin har na gama ci bai shigo ba. Don haka na ɗauke na kai kicin na rufe, amma zuciyata tamkar ta faɗo ƙasa. Na hau shara ina yi ina hawaye tare da tur da auren dole. Ina cikin mofin barandar ya shigo tare da leda a hannunsa. Kai tsaye ɗakinsa ya faɗa, jim kaɗan na ji yana faɗin "Asiya Toro." Kamar ba zan amsa ba sai kuma na amsa tare da ajiye aikin na nufi inda yake. Daga bakin ƙofa na ci birki a dalilin yadda kuka yake neman ƙwace mini. Ganinsa na yi yana cin masa da ƙuli-ƙuli, ga kunun gyaɗa a leda yana zuƙa. A tausase ya ce "Samu abu ki ɗiba idan za ki ci." Na rasa inda zan saka raina da baƙin cikinsa. Muryar na rawa na ce "Dama ka katse mini barci ne don kawai ka saka ni aikin da ba ci za ka yi ba?" Cikin rashin damuwar komai ya ce "Ci zan yi mana." Na kasa buɗe baki na ce uffam. Na juya ina jin tamkar na yi ta rusa kururuwa. Ƙirjina ya yi nauyi ainun. Na dinga hawaye ina sharewa. Tsawon lokaci ina zaune a kan barandan nan, na kasa ci gaba da aikin. Ya fito da ledar ya kai shara, ya wanke hannunsa ya kalle ni ya ce "Sai na dawo, Asiya Toro." Ko kallonsa ban yi ba bare na tanka masa. Shi ma bai tsaya ba ya sa kai ya fice. Na dinga kuka tamkar duka na yayi. Yini na yi akan barandan nan ina kaico da auren bulkacuwa. Sallah kawai nake tashi na yi. Sai da na yi sallar la'asar yunwa ta uzura mini. Na haɗa shayi mai kauri na kwankwaɗa. Ina kallon doyar da ya bar mini bai ko taɓa ba, amma ban ci ba. Sai bayan isha sosai ya shigo, hakan ba ƙaramin sake fusata ni yayi ba. Ina zaune a ɗakina ido yayi jawur. Ya kumbure saboda kukan da na yini ina yi. Da azama ya iso gare ni yana faɗin "Asiya Toro, me ya same ki? Kin ga yadda kika zabge kuwa? Ga idonki tamkar mai fama da matsanancin Apollo. Menene yake damun ki?" Da zafin rai na ce "Kai ne ka fitine ni, irin fitinar da ko maƙiyata bana fatan a mata irinta." Na sake rushewa da kuka tamkar an faɗa mini mutuwar mahaifina. Ya kiɗime ya ce "Me na yi miki? Faɗa mini don Allah." Takaicinsa ya sake turnuƙe ni. Na kasa magana illa hawaye da yake zuba tamkar famfo. Tsawon lokaci ya yi shiru yana sauraron shesheƙar kukana. A sanyaye ya miƙe murya babu amo ya ce "Ki karanta wa kanki ƙiyayya ta, Asiya. Bai kamata ki ƙuntata wa zuciyoyinmu irin haka ba. Ki ci gaba da addu'a, da sannu komai zai wuce. Har ya kai ƙofa ya ce "Kin ci abincin kuwa?" Cikin fushi na ce "Ba zan sake cin abincin ba sai yunwa ta mayar da ni gawa insha Allah." Ya girgiza kai ya ce "Babu laifi." A maimakon ya yi kwanciyarsa sai na ji yana ta buruntu a kicin. Shuɗewar mintuna 30 sai gashi da bal yana faɗin "Ki dubi Allah da ma'aiki ki tashi ki ci, ba don ni ba Tijjani, don Allah." Na sassauta kukan domin Gwaggo ta cusa mini yin uzuri matuƙar aka ce saboda Allah. Ya zauna kusa da ni sosai ya miƙo mini cikin rarrashi ya ce "Allah ka yarda da Asiya, ka sa ta cikin bayin da ka yarda da su." Jikina ya yi sanyi na karɓa na fara cin indomin da ya yi daɗi tamkar ba girkin namiji ba. Ni da nake faɗin ba zan ci ba sai gashi na share ta tas. Da hanzari ya karɓi kwanon ya miƙo mini ruwan hannunsa mai rangwamen sanyi. Take na nemi jirin da nake ji na rasa. Na yi gyatsa sai kawai na gyara na kwanta. A hankali ya ce "Da kin daure kin ɗan yi tattaki kafin ki kwanta." Ban kula shi ba haka barci ya sure ni. Ban san yadda ya tafi nasa makwancin ba. Washe gari mursisi na ƙi yin abin kari. Bai matsa mini ba ya siyo koko da ƙosai ya kawo mini. Kwanaki suka yi ta shuɗewa har na samu sati a gidan aurena. Har lokacin kuma ban yadda na sake ɗora tukunya ba. Shi kuma ko ya yi fushi baya jure gani na ban ci abinci ba. Kan dole sai ya nemo mini. Ranar da na cika kwanaki 10 ya fara gazawa da al'amarina. Gashi kuɗin hannunsa sun tasar masa ƙarewa. Ya zaunar da ni ya sassauta murya ya ce "Asiya, yanzu a ce abincin da za mu ci ba za ki dinga girkawa ba? Kina kallon kayan miyan can.
Da yawa sun lalace. Ya kike so na dinga yi ne idan na fita tun safe na dinga bulayin abin da zan yi na samu taro da sisi akan asirinmu ya rufu? Amma ba zan dawo na tarar da kwanciyar hankali ba. Yini nake cikin zulumi da fargabar halin da kike ciki da abincin da zan dawo na tarar, da abin da zan dawo na tarar. Me yasa bani da wata alfarma ne a wajenki? Na zumbura baki ainun. Tsawon lokaci ban ce komai ba. Ya numfasa ya ce, "Please Asiya, na roƙe ki. Mu zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki don Allah." Tsawon lokaci ya ɗauka yana rarrashi akan na ce masa na yadda zan dinga yin girki, amma ban yadda na ce masa komai ba. Ya harzuƙa ya ce, "Allah kai ne shaidata." Ya tashi ya bar ni. A hakan na cike sati 2. A wannan lokacin kuma aka fara zuwa mini lalle da kitso. Na rasa inda za mu dinga zama domin tsakar gidan babu bishiya kuma babu rumfa. Baranda kuma idan rana ta buɗe babu daɗin zama. Ɗakin da kayansa suke nan ne ya fi dacewa ya zama ɗakin da zan dinga yin sana'ata. Don haka na shiga na tattara masa kayansa gefe ɗaya. Na kunna turaren wuta a dalilin kayansa masu datti na zube a ƙasa. Na haɗa da ɗaure su waje guda. Yini na yi ina lalle sai yamma ya dawo gidan da ledar abincin da ya siyo mini. Kallonsa kawai na yi, na gane ya ji haushin cika masa ɗaki da na yi da mata. Ya ajiye abincin ya juya, sai dare ya dawo lokacin babu kowa. Tuni kuma na share ɗakin na kintsa shi tamkar ba a ciki muka yi ba. Fuskarsa a ɗaure ya tarar da ni ya ce, "Asiya Toro, kada ki kuma shigar mini ɗaki da nufin yin kitso ko lalle." Na cuna baki na ce, Idan na ƙi kuma fa?" Ya girgiza ya ce, "To ki kuma ɗin." Washe gari da hantsi sai ga Rafi'a ta shigo mini. Da walwala na karɓe ta. Ta dinga faɗin, "Amarya, ashe haka kika iya lalle da ƙunshi." Da murmushi na ce, "Ina koya dai, idan kina so sai ki zo na yi miki." Da babbar murya ta ce, "Ai kuwa na gode sosai." Tijjani na fita na shiga ɗakin muka fara yin ƙunshin. Kafin na gama mata har mutum uku sun zo. Da azahar ya dawo gidan ko ɗar ban ji ba. Balle na yi fargabar na karya dokarsa. Ga mamaki na bai shigo ba bari ya ɗauki matakin da nake son ya ɗauka. Amma sai na ji ya buɗe murya yana kiran Rafi'a daga falon. Ita kuma ta shiga da saurinta. Wani irin abu ya ɗan mintsini zuciyata, amma na sanya jarumta na ɓoye abin da na ji ɗin. Ina ɗan jiyo maganganunsa har na fahimci sun saba dama, tunda yayanta abokinsa ne. Ban san me ya ce mata ba na ga ta fito ta shiga kicin. Abin ya sake buguna. Ban ankara ba na ji ta fara jijjigi. Wata babbar mace da na gama sanya wa lallen. Ta kalle ni babu alamun wargi. Ta ce, "Je ki karɓi hidimar mijinki a hannun waccan yarinyar don baki janyo wa kanki sanadin ɓacin rai ba." Na yi yaƙe na ce, "Ai tare muke da ita, ƙanwarsa ce." Ta saki gauron numfashi ta ce, "To yayi, babu laifi. Na ɗauka babu siɗi bare saɗaɗa a tsakaninku. Amma dai kada ki fara saka wani lallen. Tashi ki je ki marabce shi, ki ba shi ruwa sai ki dawo. Ki kula da aurenki da kyau, kin ji?" Ganin ta haife ni don na tabbatar tana da yaran da suka zarta ni. Hakan ya sanya na tashi na yi tamkar na je wajensa. Nan kuwa ɗakina na shiga na zauna bakin gado. Tamkar mai jira sai gashi ya shigo mini. Ya kaurara murya ya ce, "Asiya Toro, baki ji kashedin da na yi miki ba akan shigar mini ɗaki da mata ba ko?" Na murguɗa baki na ce, "Ban ji ba Tijjani, ba kuma zan ji ba." Ya ce, "Shi kenan." Na riga shi barin ɗakin. Ina kallon yadda ta shirya masa abinci a tire cikin flask mafi kyau a cikin kicin. Plate ɗin na tangaran ta saka maimakon da ta kai ta fito, sai ta yi zamanta suna hirarsu. A daddafe na kammala lallen. Dan da wata ta zo ma haƙuri na bata. Na ce ina da ayyuka mai yawa ga kuma mai gidan na nan. Wani irin mamakin baƙin ciki nake har lokacin. Duk da bana son Tijjani amma na ji zafin kiran Rafi'a da ya yi, musamman umarnin yi masa girki da ya bata. Ina nan ina kishi tun ina ƙaramata har ta kai Gwaggo kullum cikin yi mini addu'ar samun sassauci take yi. Ƙasan zuciyata kuma ban yadda kishin nake yi ba, tunda ba wai ina son sa ba ne, kawai wulaƙanta ni da ya ne ya yi mini ciwo. Sai da ya gama ta fito da kwanukan abincin, da murmushi ta ce mini, "Na gode sosai amarya, sai na sake shigowa." Ga mamaki na na kasa yi mata ko da yaƙe ne. Murya a dakushe na ce, "Madalla." Da daddare ina falo ina kallo ya dawo, sai da ya yi wanka sannan ya shigo ya zauna. Cikin nutsuwa sosai ya ce, "Asiya, na ce ki kuma shiga mini ɗaki da nufin yin lalle ko kitso amma baki ji ba ko?" Ina rufe baki na ce, "Tijjani, ban ji ba, ba kuma zan ji ba. Ka yi abin da za ka yi mara tsoron Allah kawai." Ya mini ƙuri ya ce, "Me na yi miki na rashin tsoron Allah? Ni ban faɗa hakan a kanki ba sai ke za ki faɗa mini hakan?" Babu fargaba na ce, "Ina da tabbacin bana aikata kaba'ira. Kai kuwa kaba'irori nawa kake aikatawa? Tsabar shaharar da ka yi a baƙin A baƙaƙen ta'adodi, har gidan aurenka ma bai tsira da sharholiyarka ba. Ransa ya ɓaci, amma da ya fahimci kishin Rafi'a ne ya ƙume ta, sai farin ciki ya maye gurbin baƙaƙen kalamanta. Da alamun da Rafi'a zai yi amfani ya dinga rama wulaƙanta shi da take yi. Ya girgiza kai ya ce, sharri dai ɗan aike ne, musamman wanda aka gina su akan zato da jita-jita. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.